Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsinuwar Uwa wanda S. Reza ya wallafa. Nan take aka fara ɗaukar su bidiyo, ita da mutumin suna aikata masha'ar su. Abun kamar wasa, Adawiya ta ga bawan Allah nan ya ki sakinta tun tana juriya har ta fara kuka. Ganin haka ya sa mutumin mika mata wasu ƙwayoyin magani ta sha, ya ce ita ma dole sai da su. Sosai mutumin ransa ya ɓaci. Dama suna neman 'yar Afirka ne wacce za su yi shiri mai dogon zango da ita, wacce ba sai an bata magani ba za ta iya jure komai. To lokacin da ya ga Adawiya ya ɗauka za ta iya, amma gashi daga yin gwaji har ta faɗi. Amma bayan ta sha maganin kuma sai komai ya tafi a daidai. Bayan sun gama ne aka yi editing ɗin aikin, aka cire gurin da take kuka da tsayawar da ta yi. Sosai dai abin ya ba su yanda suke so. Ita kanta Adawiyar sai abin ya bata sha'awa, take ta kallo kamar ba ita bace a cikin wannan bidiyo ɗin, domin yanda aka gyara komai. Kuma abin da ya yi mata daɗi ma shine ba sa nuna tsiraicin mutum, amma dai za a nuna ko ina na jikinka. Nan dai aka sanar da ita ranar da za ta dawo, kuma aka ba ta takardar shaidar zama 'yar VIP London, kuma suka sanya ta a dukkan wani group da suke da shi. Bata bar gurin nan ba sai da aka haɗa ta da dukkan wasu members ɗin VIP. Ta yi murna sosai ganin burinta ya cika. Yanzu saura ta jira zuwan Badau ta shiga aikin magazine, shikenan kuma duniya ta samu. A ɓangaren Siyama kuwa, tana fita daga gidan sai Ibrahim ta ɗauki hanyar gida, sai da ta kusa zuwa ta dawo da baya tana baɗa wa 'yan unguwarsu ƙura, ta ɗauki hanyar gidan abinci. Fitowa ta yi ta zauna a gurin tana tunanin abin yi sosai. Wata zuciyar ke tabbatar mata da cewa ta sa a rufe Ibrahim kawai ko kuma ta haɗa shi da 'yan sanda har sai ya tabbatar da cewa babu shi babu ita da bakinsa. Idan ba haka ba zai iya jawo mata bala'i tsakaninta da Umma, domin da ita har ga Allah tana son yin aikin nan kuma ba ta son ɓata wa Umma rai. Waya ta ɗauko domin kiran Aida da ba ta shawara, amma ta ga tarin miss call ɗinta, hakan ya sa ta bi kiran nata. Jin bata ɗaga ba ne ya sa ta ja tsaki tana ƙoƙarin kiran Nusi, ita ma haka bata ɗaga ba. Har za ta kashe wayar sai ga ɗaya daga cikin masu sayar da abincin gurin ya zo yana tambayar ta me take so. Ta yi shiru ta ce kawai ya kawo mata abin sha. Ya ce wani iri? Ta sanar masa. Tana kula da yadda yaron ke binta da kallo, sannan gefe guda ga wasu 'yan mata ma da suke satar kallonta suna hira ƙasa-ƙasa. Hakan yasa ta ji ta kasa sakewa a gurin nan, sai kawai ta fara ƙoƙarin ɓoye fuskarta. Wannan shine karo na farko da ta fito waje har haka tunda abin nan ya faru. Tana ganin kiran ƙawayenta na makaranta da kuma sakonninsu ta WhatsApp, amma ba ta amsa wa kowa. Tana so sai ta nutsu tukunna kafin ta san abin yi. Tana cikin wasa da wayarta ne sai ta kula da message ɗin da aka yi mata. Tana buɗewa ta ga Aida ce. Cike da mamaki take karanta abin da ke cikin saƙon, da ƙarfi ta furta, "What?" Ta ma manta da cewar a gidan abinci take. Hakan ne ya bawa kusan kowa da ke gurin damar kallonta. Sai a lokacin ne ta lura da abin da ta yi. Ta kalli gefe da gefe, kowa ita yake kallo. Take ta shiga nutsuwarta. Komawa ta yi ta zauna tana dafe kanta. Daidai lokacin da wani saurayi wanda tun ɗazu yake kallonta ya ƙaraso gurin ya zauna ba tare da ya ce mata komai ba. Yana zama aka kawo mata abin da ta faɗa ɗin. Bata ko bi ta kan saurayin ba, ta buɗe ta fara sha. Sai ta sha sosai kafin ta sake karanta saƙon da yake nuna cewar su Aida sun fara aiki da Baby and Me, kasancewar ita har yanzu bata shirya ba. Sosai ta ɗauki hakan a matsayin wani gazawa a gare ta, har tana jin cewar sai da ta gama shan wahala amma daɗi ya zo a hana ta. Sosai ta shiga sake-saken abin da za ta yi. Idan ta tuno maganar Umma na cewar sai ta yarda da auren Ibrahim, sai ta ji ba za ta iya da wannan ƙazamin ba. Amma wata zuciyar ta ce to me zai hana ta cewa Umma Ibrahim ɗin ya daina santa? Idan Umma ta ƙi yarda sai ta sa Ibrahim ɗin ya zo da kansa ya faɗa da bakinsa bayan 'yan sanda sun tilasta masa dole. Sosai ta yarda da wannan shawarar. Hakan yasa ta kira mai abincin ta tambaye shi nawa ne kuɗin. Kafin mai abincin ya yi magana wannan saurayin ya ce, "Kar ki damu, za a biya." Ta kalle shi da kyau ta kawar da kanta gefe ta sake cewa, "Please, nawa ne kuɗinka?" Saurayin ya ce, "Kaga, tafi abinka, zan kira ka." Haka ya juya ya tafi yana kallon Siyama domin tsaf ya gane ta. Ganin tana ƙoƙarin tashi ne ya ce, "Siyama Olosha ko?" Kafin ta yi magana sai ga waɗannan 'yan matan sun ƙaraso gurin sun kira sunanta akan za su yi hoto. Haka ba dan taso ba ta shiga yi musu murmushin dole har suka ɗauki hoton kafin ta ɗauki makullin motar da ta bar gurin. Tana tafiya tana jin idanuwan mutane a kanta. Har ta shiga mota ta bar gurin tana jin kanta na sara mata. Gidan Aida ta nufa kanta tsaye, ko da ta shiga ba tar da ita ba. Hakan yasa ta nufi cikin ɗakin hutawa, amma ta ci karo da Jamila da Jamila a karo na biyu. Farko ba ta yi niyyar ɗauka a waya ba, amma wata zuciyar ta umarce ta da ɗauka. Ko da ta fito daga gidan, gida ta nufa tana ci gaba da tunanin abin yi. Ko da ta shiga gidan, ɗaki ta nufa, ganin bata ga kowa a falo ba. Tana zama sai ga kiran Oga Peter. Bayan sun gama waya ne ta kashe tana jan tsaki. Ita har shi ma haushinsa take ji. Ita gaba ɗaya ma ta rasa abin yi wallahi, duk.
Kanta ya cika idan ta tuno da cewar Adawiya da Badawiya suna Ingila, ita kuma Aida da Nusi da Sara duk yau sun fara aiki a Baby and Me, amma ita wai an hana ta. Sosai take jin ba zai taɓa sabuwa ba, wallahi sai ta yi. Data ta buɗe ta hau online, tana so ta sauya sunanta daga Siyama Olosha zuwa Siyama Alhassan. Wani comment ne ya ɗauki hankalinta a Instagram wanda ta yi posting ɗin ƙarshe. Farko sunan wanda ya yi comment ɗin ta fara dubawa, gabanta ne ya faɗi kamar zuciyarta za ta fito waje tsabar bugu. Bata yarda shi ne ba har sai ta shiga cikin account ɗinsa ta tabbatar da shi ne, kamar ta yi ihu tsabar daɗi, har ma ta manta da wata damuwa da take ciki. Bata ƙara ruɗewa ba sai da ta ga yayi following ɗinta ba. Kallon hoton mutumin take yi tana kallon abin da ya rubuta a comment ɗin. Sai kawai ta ji ba za ta iya sauya sunanta ba tunda har ya yabi sunan kuma ya kira sunan, da alamar dai sunan ya yi masa daɗi. Tabbas wannan abin alfaharinta ne a ce yau madubinta ya san da zamanta, babban model na duniya wanda babu inda bai shiga ba, wai yau shine yake following ɗinta har da yi mata comment. Ta rasa ma mai ya dace ta ce masa. Sai kawai ta sake kallon comment ɗin tana sakarwa rubutun kiss, tana jin kamar ta tashi ta taka rawa, wai yau Adam Reza ya yi mata comment. Ganin dai ta kasa jurewa, sai kawai ta miƙe ta fara tsalle kamar wata yarinya ƙarama. Daidai lokacin Fati ta fito daga wanka ɗaure da towel. Siyama ta yi kanta da gudu tana faɗin, "Fati, zo ki ga yau Reza ya yi following ɗina kuma ya yi min comment a posting ɗin da na yi last." Tana faɗa ta kamo Fati da take ƙoƙarin kwance mata towel ɗin saboda irin cakumar da ta yi mata. Ta ce, "To wane ne kuma Reza? Da Allah ki tsaya karki min tsirara mana." Siyama ta yi dariya tana faɗin, "Yarinya ba za ki san shi ba, ke yarinya ce, sai kin girma tukunna." Fati ta ce, "A ina kuma kika samo wani wai Reza kamar wani sunan arne, ko sabon saurayi kika yi?" Fati ta faɗa tana mayar da towel ɗin jikinta tare da fara tsane jikin nata. Lokaci ɗaya Siyama ta kalli Fati da ita bata ma san tana yi ba. A zuciyarta tana jin da hakan za ta faru Rezo ya zama saurayinta, ai da ta fi kowa farin ciki a duniya. Amma sai ta ce, "Fati kenan." Fati ta ce, "Yaya Bala ya zo neman ki ɗazu, amma na ce masa kina gidan baba. So idan ya tambaye ki haka zaki ce, dan kar ya ce na yi ƙarya, kin ji? Kin san ya san bana masa ƙarya." Ta ce, "Me kuma zai yi min?" Fati ta kalle ta lokacin da ta saka doguwar riga ta ce, "Anti Siyama, me zai hana ki haƙura da wannan aikin saboda Umma da Yaya ba sa so? Kin ga saboda ke yanzu hannun Yaya Bala ya ƙara tashi. Umma kuma babu lafiya. Wai ni Siyama dole ne sai kin yi aikin nan zaki rayu? Yanzu ki duba irin bacin sunan da aka fara yi miki mana. Tun ma yanzu har wasu sun fara haɗa ki da iyayenki. To ina ga abin ya girmama. Ni dai gaskiya ina baki shawara ki haƙura. Kin ga ɗazu kafin ki shigo an yanke shawarar abin da za a yi. Umma ta ce a sayar da tsohon gida, a biya wa Nasiru da ke kuɗin makaranta, sauran kuɗin kuma a kai Nasiru asibiti, shi kuma Yaya Bala ya jajare. Umma ta ce idan kuma aure kike so sai a yi miki, amma ita ba ta son wannan aikin naki. Dan Allah ke ma ki haƙura kin ji?" Fati ta faɗa tana rungume yayar tata. Siyama da ta faɗa duniyar tunani jin wai za a sayar da gida akan kuɗin makaranta. Take ta sake marmashin jin dama ta zo. Yo to ai ita abin da take so ya faru kenan dama kuma an zo gurin. Sosai Siyama ta shiga neman hanyar da Umma za ta yarda da ita, amma Umma ta ce ba da yawunta ba. Haka ta ɗauki Nasiru suka koma asibiti, ta biya komai da aka ƙara gyara masa hannun. Shi kuma Yaya Bala gyaran da Binta ta yi masa shine ya ƙara kama hannun. Sannan yanzu Binta ta tattara gaba ɗaya ta zama 'yar aikinsa. Ko da yaushe tana kusa da shi, tun abin na bashi mamaki har dai ya bari akan jinyarsa take yi kamar yadda ta ce. Sosai Kawu Inuwa da Husaini suka dinga shiga lamarin Umma amma ta kafe. Ana cikin haka ne hutun makaranta ya ƙare, kuma babu laifi hannun Nasir da sauƙi, hakan yasa ya fara zuwa makaranta. Ita ma Siyama haka dole ta koma makaranta. Lokacin da Umma ta samu labarin cewa Siyama ce ta biya kuɗin asibiti da na makarantar su, ita da Nasiru da Fati, bata ce komai ba. Hakan yasa lokacin da Yaya Bala ya zo mata da maganar sayar da gida ta ce a bar shi kawai. A ɓangaren Ibrahim kuwa babu abin da ya sauya. Yanzu ne ma ya ƙara zama ɗan anace a gurin Siyama, har bakin makaranta yake biyo ta, babu yanda bata yi da shi ba amma yaki. Haka kullum sai ya zo ƙofar gidansu, wani lokacin ta ki fitowa, wani lokacin kuma Nasiru ya yi mata dole sai ta fito, ko kuma ya haɗa ta da Umma. Amma idan ya zo babu abin da take yi banda tsine masa da zagi da cin mutuncinsa, amma shi iya ganin ta ma da yake yi ya wadatar masa. A ɓangaren Aida kuwa sosai aikin Baby Ammi ya karɓe su, sai samun kuɗaɗe suke yi, ga wasu ƙananan talluka da suke ƙara samu. Gashi yanzu su ne manya a tim ɗinsu, duniya dai sabuwa ta dawo musu. Ita kuwa Siyama lokacin da ta haɗu da ƙawayenta na makaranta su ne suke ƙara ingiza ta akan ta fara aikin kawai, idan iyayenta suka ga kuɗi za su haƙura. Ita dai tana jin ba za ta iya bijirewa Umma ba, dole sai da yardarta za ta fara wannan aiki. Shi dai Nasiru ba a bar shi a baya ba wajen cin kuɗin Siyama, har ya matsi ya ƙarasa warkewa ya karɓi mota ɗaya daga cikin motoci huɗun da ta mallaka. Yaya Bala kuwa zuwa yanzu ya warke sarai har ma ya fara komawa aiki. Sai dai kasancewar aikin nasu ba kullum ake yi.
Ba ne yasa kullum yana gida. Zuwa yanzu kuwa babbar alaƙa ce ta shiga tsakaninsa da Binta, wanda kowa ya lura da hakan. Ita kanta Umma ta yi na'am. Momi kuwa jira take komai ya kammala ta yi wa Baba Hassan maganar auren domin a yi kowa ya huta. Yanzu dai kam da wasa da wasa kusan komai na gidan ya dawo ƙarƙashin kulawar Siyama ba tare da Umma ta lura ba. Komai tare da Nasiru suke yi, wanda yanzu haka kusan komai na Siyama ɗin Nasiru ya sani. Har gidan Aida ya je ya ga sauran motoci ukun, wanda daga baya aka ƙara bata guda biyu domin da guda biyu ta samu. Kusan cemar gidan ma ta sauya, sannan yanzu ko ina Siyama za ta je da motar ta take tafiya. Wanka kuwa babu irin wanda ba ta yi domin kuɗinta take ci sosai. Dama ba ƙaramin kuɗaɗe ta samu ba, banda ma wanda aka bata na zama ta biyu, wanda su dala ne aka ba su kuma bata taɓa su ba har yanzu. Dama ga ta 'yar gayu kuma ga kuɗi, har gobe kuma kuɗi ƙara shigo mata suke yi daga manyan mutane. Yanzu kowa Olosha yake ce mata ko kuma a ce mata Siyam. Kuma yanzu ba ta jin haushin dukan wanda zai kira ta da wannan sunan, domin kuwa masoyinta ma ya bi sunan. Ana cikin haka Aida ta bata shawar ta sayi ƙaramin gida, sai ta kwashe motocinta da komai nata na model ta komar da su can. Ya zamana dai tana da sake, ba sai tana yi tana tsoron Umma ba. Idan ya so sai ta saka mai gadi a gidan ya dinga kula mata da shi. Farko ta ji tsoro, amma haka ta yarda aka haɗa ta da masu sayar da gida, aka yi cinikin gida wanda ba a gama ƙarasa shi ba. Haka ta cike kuɗi ta biya aka bata takardu. Cikin wata ɗaya suka kammala komai, ta tattara komai nata ta koma da shi gidan. Nan ta shiga neman mai gadi. Ta yi wa Nasiru magana ya samo mata wani ɗan saurayi. Sosai Siyama ta sake tana cin kuɗinta, domin har da 'yar aiki ta ɗauka tana kwana a gidan. Ita dai ba ta kwana, sai dai ta zo da ƙawayenta su zauna. Wani lokacin ba za su shiga makaranta ba, sai kawai su zauna a yi ta duba manyan models ɗin ayyukansu. A ɓangaren samari kuwa ba a cewa komai, kamar wata mai bi ta zaizai, duk lokacin da ta fita sai ta ci karo da su, amma ita zuciyarta na ga abin santa. Izuwa yanzu damuwarta Ibrahim ne sai kuma Umma, kuma duk ta zauna ta yi tunanin abin yi a kansu. Wannan saurayin da ta haɗu da shi a gurin cin abinci shine yake ƙoƙarin shigar mata ido, domin ranar har gidansu ya zo. Ai kuwa ta fito ta yi masa gargaɗi mai kyau wanda saura kaɗan mata mare shi. Tun daga lokacin kuwa bai ƙara dawowa ba. Manyan mutane na yawan neman ta da iskanci, domin wasu gaba da gaba suke tunkarar ta suna faɗa mata ƙudurinsu, wasu kuma ta online. Sosai abin ke bata mamaki, tana ganin rashin hankalinsu. Idan ta ci karo da irin wannan sai ta ce ita Siyama ce za ta ba wani ƙato jikinta, sai ta yi dariya kawai ta ce lallai wasu mazan ba su da tunani kwata-kwata. Wayarsa ce ta yi ƙara, hakan ya sa ya ɗauka yana mamakin ganin mai kiran nasa. Da ladabi ya amsa da "Assalamu alaikum malam, ina kwana?" Malam ya amsa yana faɗin "Kana gida ne?" Yaya Bala ya amsa da faɗin "Eh malam, duk muna gida, yau Asabar ranar hutu ce babu aiki." Malam ya ce "To ka sanar da umman taku ina tafa yanzu haka." Cikin mamaki Yaya Bala ya amsa da "To Allah ya kawo ka lafiya." Ya kashe wayar yana kallon Umma da take kallon sa. Ta ce "Wani malam ne na ji kana cewa kana gida?" Ya ce "Malam Aminu ne." Umma ta ce "Ikon Allah, to Allah dai ya sa lafiya. Rabansa da gidan nan tun ukun Zainab." Nasir ya ce "Ni ai ina zuwa gidansa lokaci zuwa lokaci." Umma ta ce "Dama ai kai kafi su zumunci har da kuwa shi yayan naku." Fati ta ce "Umma ai ni ma da ina zuwa." Umma ta ce "To ai maganar yanzu ake yi ba da ba." Siyama dai bata ce komai ba tunda aka fara magana. Ita ma Binta bata ce kala ba. Malam Aminu shine babban aminin mahaifinsu tun yarinta, domin lokacin da Alhassan yana raye kullum suna tare, har yana faɗa musu cewar shine yayi masa abokin ango a lokacin da zai auri Umma. Ita ma kuma Umma tana jin kunyarsa sosai, shi ma kuma Aminu yana riƙe mutuncinsa a gurinta. Sai dai shi ɗin ɗan boko ne na gaske, domin yaransa babu wanda bai yi karatu mai zurfi ba, kuma kowa yanzu yana aiki. Umma ta kalli Yaya Bala ta ce "To Allah dai ya sa ba labarin abin da ya faru a baya ba ne ya ji." Suka amsa da amin. Fati tana satar kallon Siyama da ta mai da hankali akan danna waya. Haka dai suka ci gaba da hira sama-sama. Ita dai Siyama so take ta saci hanya ta fita kafin Malam Aminin ya zo, saboda ƙawayenta na gidanta suna jiranta. Ai kuwa haka ta saci kafa ta fita, sai dai tana fita ta ci karo da Ibrahim tsaye a jikin motarta. Binta da ta ga Umma ta fita ta kalli Yaya Bala ta ce "Yaya, ka san me ya faru jiya?" Ta faɗa kamar yadda ta sabar masa a yanzu. Kusan dukkan abin da ya faru da ita a waje, idan ta zo gida sai ta sanar masa. Shi kansa yanzu yana jin daɗin hira da ita, domin ta iya magana ga shagwaba kuma, sannan babu laifi tana da tsafta. Yaya Bala ya saci kallon gurin da Fati take. Ai kuwa suka haɗa ido. Fati ta saki dariya tana miƙewa ta bar gurin. Ita kuwa Binta ko a jikinta, domin a gaban Umma ne kawai ba ta iya yi masa magana. Ya ce "Ina ji, yau kuma menene ya faru?" Ya faɗa yana gyara zama. Ita kuwa fara bashi labarin abin da ya faru da ita har suna dariya ta yi. Dafe kai Siyama ta yi tana kiran sunan Allah. Ta rasa yaya za ta yi da Ibrahim. Kafin ya yi magana ta buɗe masa gidan gaba ta ce "Shigo mu yi magana a ciki."
Cikin mota. Babu musu ko ya shiga, ita ma ta shiga ta rufe, suka kama hanyar gidanta. Tana tafiya yana kalle-kalle, ganin sun shigo cikin gari, a ƙofar gate ɗin gidan ta tsaya ta yi hon, mai gadi ya buɗe suka shiga ciki. Fakawa ta yi ta buɗe ta fita, shi ma ya bi bayanta. Bata ƙara ce masa komai ba, ya ga sabbin motoci a fake har da wasu tsofaffi guda biyu. Da alama dai akwai mutane a cikin gidan nan. Ganin bai shigo ba ne yasa ta juyo tana kallon sa. Yace ina ne nan kika kawo ni? Tace gidana ne, ka shigo magana nake so mu yi da kai ta fahimta. Ibrahim dai sai bin gidan yake yi da kallo. Kana kallon sa kaga dolo. Haka suka karasa cikin falon nan suka tarar da 'yan mata guda huɗu da shigar zaman gida. Da saurin Ibrahim ya kawar da kai gefe, sai dai kuma gefen da ya kawar ya ci karo da wani hoton Siyama manne a jikin bangon gidan, wanda daga ita sai riga wadda ke nuna har cibiyar mutum, ga wani wandon ta iya cinya. Ƙara kallon ɗaya ɓangaren yayi sai ya dinga ganin hotuna ne kala-kala har da na gurin taron da ta yi. Wani ita da Aida, wani kuma ita kaɗai. Hotuna dai kusan sun cika falon. Ibrahim ya ce, Siyama ta menene wannan kuma? Yayi maganar da alamar ɓacin rai. 'Yan matan dai sai kallon Siyama suke yi suna neman ƙarin bayani a kansa, domin kama da almajiri ya yi musu kuma sun ji yana cewa Siyama ta. Nafisa da Jamila da Hadiza da Maryam sun kafe Ibrahim da ido. Siyama ta ce, Ibrahim ne. Lokaci ɗaya suka haɗa baki wajen cewar shine Ibrahim ɗin naki? Siyama ta ajiye makullin mota ta ce, gashi dai kun gan shi ɗan dolo kenan. Ta faɗa tana shigewa ɗaki ta bar su suna kallon sa, kowace ta kasa magana. Har Siyama ta dawo ba su yi magana ba, shi ma kuma yana tsaye bai zauna ba. Siyama ta ce, ka zauna mana. Sai kawai suka ga ya zauna a ƙasa kamar wanda ake wa control. Ta ce akan kujera za ka zauna. Sai kuwa ya miƙe ya zauna yana ta kallon Siyama. Ta ce wallahi na rasa yanda zan yi da shi. Na ba shi kuɗi masu yawa akan ya rabu da ni amma ya ƙi. Kuma ni yanzu gashi zan fara aikin model. Domin yanzu na gama da kowa. Umma ma yanzu haka na san tayar da ta haƙura. To yanzu dai wannan shine matsala ta kawai. Dan Allah ku bani shawara yaya zan yi da shi. Nafisa ce ta yi ƙarfin halin faɗin wai da gaske yana da hankali ma kuwa, na gan shi wani gaula-gaula haka. Jamila ta ce ni ma dai abin da na gani kenan. Hadiza ta ce ke ma me ya kai ki haɗa iri da irin su? Kin san irin su komai za ka yi musu baya damun su domin babu zuciya a tattare da su. Maryam dai bata ce komai ba. Nafisa ta ce kai malam, yanzu tsakaninka da Allah wannan ta yi kama da irin matar da zaka aura? Kalle ta fa sannan ka kalle ka. Haba dan Allah a dinga tunani mana. Hadiza ta ce kun ga duk ba ma wannan ba. Yanzu a tunaninka zaka iya haɗa jiki da Siyama? Kai ko a mafarki idan ka farka ai sai ka tuba domin ka yi saɓo. Kalli bakinka ka kalli nata. Iya kuɗin da bakinta ke ci ya kai kai wata 5 kana cin abinci a gurin yara masu sayar muku da garau-garau akan titi. Siyama ta ce ni dan Allah abun yi kawai na tambaye ku ba wai wannan ba. Ni fa da har na fara tunanin batar da shi wallahi. Hadiza ta ce to kawai a yi hakan mana, amma kafin nan a fara bashi zaɓi tukunna mu gani. Sai a lokacin ne Maryam ta yi gyaran murya duk suka kalle ta. Jin bata ce komai ba yasa Nafisa ta ja tsaki suka ce Ibrahim kake ko wane ne? Shi dai yana zaune yana kallon su kamar mara gaskiya, ya takure kamar mai jin tsoro. Nawa kake so a baka ka rabu da Siyama? Yayi shiru yana kallon cikin idon Hadiza da ta yi maganar. Ba za ka yi magana ba? Nan ma shiru yayi. Siyama ta ce wawa mai ban haushi kenan kuke ji. Wawa kafi mahaukaci ban haushi. Haka fa yake, yanzu sai ku kwana da shi a haka wallahi. Nafisa ta ce ko dai kurma ne? Siyama ta amsa da yana ji, iskanci ne kawai wallahi da kuma rashin wayo. Hadiza ta karasa gabansa ta dafa shi ta ce to kana son wannan? Ta nuna jikinta. Sai ya kalli gurin sannan ya kalle ta, sai ta sake nuna masa jikinta, nan ma ya kalla ya kawar da kai. Ta ce kana so ko ko baka so? Ganin dai tana neman jika masa aiki ne yasa ya tura ta baya yana faɗin wawuya kawai yar iska, ni ba take nake ba. Ya nuna Siyama ya ce Siyama me ya haɗa ki da waɗannan 'yan iskan yaran? Ba na son ki da su kwata-kwata, ki zo mu tafi gida. Ya faɗa yana nuna mata hanya. Nafisa da Jamila suka fara dariya, ita kuma Hadiza ta ɗan ji ciwo ta taso da saurinta, babu wata wata ta sauke wa Ibrahim mari wanda ita kanta Siyama sai ta ji abin a ranta. Bata tsaya ba ta ƙara masa wani tana faɗin ni zaka ture saboda baka da hankali ko ni sa'ar ka ce wawa ƙazami kamar ka ɗan ƙauye kawai. An faɗa maka cewa zan iya haɗa jiki da kai ne ko a tunaninka ni ɗin yar iska ce? Idan ma ita ce sai na rasa da wanda zan yi iskanci sai da ƙazami. Kowa yayi shiru yana kallon Ibrahim da ya riƙe kumatu yana kallon Hadiza. Marifa ya faɗa a ransa, shi idan ba Siyama ba babu wata ɗiya mace da yake yi wa kallon mace, ballantana har a samu wata ɗaga hannu ta mare shi. Sosai yake kallon ta ganin tana ci gaba da zagin sa. Kallon Siyama yayi ya ga shi take kallo, haka ya dinga bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya, har da Maryam ɗin da ita ma marin da Hadiza ta yi masa sai da ta miƙe tsaye. Sai da ya gama kallon su kafin ya ce ni kika mara? Hadiza ta ga bai ɗau wani mataki ba sai ta ga kamar ma kuka yake sanyi. Hakan ya ƙara bata damar hayayyako masa tana faɗin an mare ka ɗin ko za ka rama ne? Hannu ya ɗaga da nufin ramawa amma wata zuciyar.
Ta ce, "No, wannan ƙawar Siyama ce, ta ci arzikin soyayyar da kake yi wa Siyama." Lokaci ɗaya ya sauke hannun ya kauda kansa gefe. Hadiza da har ta rufe idanu ta kare kumatunta, amma jin shiru ya sa ta ɗago ta kalle shi, ta ga yana kallon wani guri. Sai ta ce, "Kamare ni mana, me yasa ka fasa? Wallahi da yau sai ka san kamari mace, wawa kawai. Wannan man ɗin fa kamar ma baya wanka, ko dai wanka za mu yi masa ne?" Ta faɗa tana kallon Siyama da har zuwa lokacin bata ƙara cewa komai ba. Wata zuciyar tata tana sanar mata da cewa Ibrahim bai cancanci haka daga gare ta ba. Wata zuciyar kuma tana ingiza ta akan ai shine ya jawo kansa. Kawai ya ce baya son ta mana, kowa ya huta. Hadiza ta ce, "Eh wallahi, kuma fa idan muka yi masa wankan mun taimaka masa." Jamila ta ce, "To bari in je in sayo masa kaya. Kun ga idan an gama wankan sai mu sanya masa, koya ko kace?" Siyama ta ce, "Ba ma sai kin je kin sayo wasu ba, ina da kaya a nan." Maryam ta ce, "Please, hakan bai kamata ba. Saboda kun ga mutum baya magana, baya son damuwa, shine kuke ƙoƙarin cutar da shi. Yanzu idan wani daga cikin yayyanku ne za ku ji daɗi?" Hadiza ta ce, "To ustaziya, shi ma me ya hana shi ya dinga yin wankan? Su kuma yayyan mu ɗin ai ba ƙazamai ba ne, kuma ai ma taimakon sa za mu yi." Siyama ta ce, "Please, ku manta da ita, wannan yar ƙauye ce. Idan ba za ki iya kallon yadda ake wanke ƙato ba, to ki koma ɗaki." Maryam kuwa miƙewa ta yi ta koma ɗaki, ba ta ƙara cewa komai ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.